Saboda haka da ke shi anti-theft abu ne mai hatsarin gaske, kuma gaskiya yana da wahalar cirewa, dole in ba mai flashing ba, kuma mai flashing din ma ba kowa ba sai babban kai. To shi sa idan an taya cire shi, idan wayar ka duba yanayin wayar, in ka ga mai tsada ce za ka iya caza mutum 1500, idan kuma ka ga mai arha za ka iya caza sa 500 ko 700 ko 1000, ya danganta da irin adalcin ka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, suna na Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za mu yi magana ne akan yadda ake cire anti-theft security akan waya. Me ake nufi da anti-theft security? Misali, wani security ne wanda yake hawa kan waya wanda shi ba security ne kanta ba, wani security ne mai zaman kansa. Shi wannan security kamar da kuke kallo, za mu kunna ita waya kamar haka, za a gan shi security ne haka, za a gan shi kamar security ne na waya, to amma kuma shi ba kan layi yake hawa kuma ba kan waya yake hawa. Misali, ko da ka mata wiping, shi wannan anti-theft ba sauka. Kamar da kuke kallo yanzu gashi mun kunna ita wannan wayar. Saboda haka ita yanzu wannan wayar mafi yawanci security ya hawa akan waya MTK. Dan haka yanzu wannan wayar tamu MTK ce, sai muke so kun ga yanzu gashi ya ci da ku, gashi daga wajen line ya ce da ku "Please enter the anti-theft code." Gashi kuna kallon sa wajen ƙasar line nan. To security na layi gashi nan kawai shi ko kai wiping ɗin wayar ba zai fita ba. Misali, ko da kai wiping ɗin wayar ba zai fita ba. To shine nake so in koya muku a cikin wannan bidiyo. To misali yanzu in waya ta shiga cikin wannan security, wani irin hanyoyi zaka bi domin ka cire shi wannan security? Ko da ke bari mu fara yin wiping ɗin wayar saboda in tabbatar muku da cewa tabbas ba sauka din. Kamar da kuke kallo yanzu misali ga wayar mun kashe ta. Kun san dai mafi yawanci kowace irin waya wannan Android aka ce security ya kanta, in dai ka mata wiping to yana sauka. To amma shi banda irin wannan security. Kamar da kuke kallo yanzu ga ta ce da mu recovery mode, za mu shiga yanzu mu share wayar saboda tabbatar muku da cewa eh tabbas ba sauka din shi, ɗan security ne wannan. Kamar da kuke kallo yanzu gashi za mu yi wiping ɗin ita wannan wayar tamu. Misali kamar da kuke kallo, kamar da kuke kallo gashi za mu yi wiping ɗinta. Misali gashi yanzu muna wiping ɗin wayar tamu, muna so za mu share ta ne da ake share sauran wayoyi wanda ko da kowa da san dai da cewa in dai aka ce waya akwai security akan ta, to in dai ka share, in dai ka mata wiping, to don uban security kowane iri ne zai ware. To amma banda anti-theft, shi wannan security dole sai an ji ga mai flashing. Saboda haka in dai aka ce anti-theft ya kan waya, ba wanda zai iya sarba wannan matsalar in ba mai flashing ba. To a cikin wannan darasin Allah da shine abin da za mu koya muku. Yanzu gashi mun yi wiping din waya, mun wafa ta, mun share kuma nata, mun kunna ta. Kowa da ya san dai inda aka sa security ya kan waya, to inda ka mata haka, to don uban security dole ya ware. To amma anti ba tafiya shi, ko me zaka waya, ko me zaka mata, wata ma ko zaka canza mata file, wallahi bai sauka da kanta ba. To saboda haka mutane masu flashing da yawa irin wannan security na wahal da su. Wasu mutanen masu daga an haƙura an bawa yara waya suna wasa da ita, sai ga wani ma waya ta kai wajen 70,000 ko 50,000. Idan aka idan mutum ba an gama da ƙwararren flashing ba, wallahi ba ya cire wannan abun. Iya masu baka a flashing zaka reading security ta gaya maka, amma an kasa zai ce ƙarya ne. Sannan kuma ga shi ne a cikin abubuwa da suna a cire shi, to amma da ke dan mai naci na security baya fita. Saboda haka to idan ba haka san ilimin abun ba, to gaskiya ba kowa ke iya cire wannan security ba. Sannan kuma mai flashing din ma in ba ka samu mutumin da yake da tsoron Allah ba, in dai ka gama da mai flashing mai mugunta, to idan ya ce zai koya maka wannan aikin sai ya caje kuɗi masu tarin yawa. To shi sa yau a cikin darasin namu in Allah da shi ne abin da za mu gabatar. Yanzu daga wayan mu tana sace kamar da kuke kallo, za ta buɗe. To zai wahala idan wani anti zai sauka. Don haka yanzu za mu jira mu ga abin da ya mana. To misali yanzu gashi ta buɗe mana, ta gama sace ɗinta ta buɗe. To misali kun ga yanzu gashi a haka, kun ga yanzu gashi ta buɗe da cikin ta ko wani abu da aka ga wannan wata yana maka hankali. Kun ga yanzu misali, kun gani ciku, kun gani da ta buɗe mana mun fara yawo a ciki, to amma kuma yanzu gashi nan har ya koma ya mai gurbin sa. Gashi na sake tambaya ga cewa ka shigar da anti security ɗinka, to ko me zaka sa masa, to ron zai ce da kai. Misali yanzu wannan shine babban matsala. Kun ga yanzu gashi na ci da ku kamar yadda kuke kallo daga nan sama gashi ya rubuta, kun gani ko? Misali za ku ga misali kamar na rubuta, kun gani ko? Enter anti-theft is 6 to 12 digit. Kun gani ko abin da ke gaya muku? To dole in baka sa ko ka sa lambobin, kowane irin lambobi ka sa, wallahi na security bai fita ba. Saboda haka wannan security ne mai mugun naci. A ƙa'idar aikin nan ma gaskiya ba sai an biya ni zan koyar, amma saboda dai wannan ba na son a ce ba mugunta ba ce, ina koyar muku ne saboda ku iya. Kuma gaskiya abin da yasa nake koya muku aikin nan, idan na muku aiki kuna yi min addu'o'i wanda nake jin daɗi sosai. Ina jin daɗin irin addu'o'in da kuke min. To shi yasa kawai ina da kishin abin ganin yadda kuke so ku koya din. Kuma wataƙila in ban koya muku din ba, ba ku da gurbin da zai je koya muku. Wani in ka je za ka ga ta maka wahala da mugunta da sauransu. To wannan abin yasa saboda in taimaka muku din, kuma da darajar addu'a da kuke min nake jin daɗi. Sannan kuma da inda in na bidiyo kuke min liking, To gaskiya shi yasa zan koya muku wannan aikin, ba dan ko ba kawai saboda addu'o'in da kuke mana wannan ina jin daɗin sosai. To yanzu wani hanyoyi za mu bi domin shi mu cire wannan anti-theft security? To shi anti-theft security za mu aiki da Miracle Thunder Edition ne, kamar yadda kuka sani dama tun a kwanakin baya na ɗora muku Miracle Thunder Edition. To don haka da Miracle Thunder Edition za mu yi wannan aikin. Yanzu zan koya muku yadda za mu yi wannan aiki. Saboda haka na gaya muku mafi yawancin wayar da take shiga anti-theft mafi yawanci MTK ce. Saboda haka za mu kashe wayar mu kamar haka, kamar da kuke kallo, gashi yanzu mun kashe ta, mun yi power off. To bacin ka kashe wayar taka, za mu je yanzu mu buɗe wayar ta, za mu je mu buɗe Miracle Box mu domin mu aikin namu yanzu.
Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce Miracle Thunder Edition ɗin mu version 2.s2. Zaka zo kanta, zaka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa ta, daman tana searching kamar yadda na gaya muku. To suka bata searching kamar yadda kuke kallo. In ta searching za ta ɗan ɗauki kamar second 30 haka zuwa 50. Bacin ta buɗe maka, sai mu zo mu aikin namu. Yanzu ya mun tura ta searching ɗin, tana searching, bari ta buɗe sai nan ku inda za ku yi. Kamar yadda kuke kallo, Miracle Box mu ta buɗe. Sai ka zo gunda aka ce da kai MTK, sai ka taba ta kamar haka. Bacin ka ta MTK, sai ka zo gunda aka ce da kai unlock and fix, sai ka taba shi kamar haka. Sai ka zo gunda aka ce clear anti theft, sai ka taba shi kamar haka, kamar sa tick din baki. Bacin ka taba, sai ka zo gun booting, sai ka zaɓi boot H. Wannan shine kibiyar mu, zamu zaɓi boot H kamar haka. Bacin ka zaɓi boot H, sai ka zo gunda aka ce da kai start button ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba start button, zai tambaye ka, sai ka danna alamar N a cikin keyboard ɗinka. Zamu je yanzu mu saita wayar tamu, sai mu dama ci gaba da aikin.
To bacin ka je ka gama seta Miracle ɗinka kenan, kamar da kuke kallo mun taɓa start button. To ita wannan wayar na ga muku MTK ce. Saboda haka kawai abin da zaka yi tunda ka kashe wayar taka, kawai abin da zaka yi USB ka ɗauka ka saka mata kai tsaye. Saboda haka zamu ɗauki USB ɗin zamu saka mata kai tsaye mu ga me za ta yi. Sai ka zura USB ɗin kamar haka. To bari mu ga abin da kwamfuta tamu za ta yi yanzu.
Kun ga yanzu alhamdulillah wayar mu ta yi, ta ce da mu "Done, need to wait a few minutes, the phone is switched", kamar ta rubuta, alamar cewa shi wannan abu ya fita kenan. Saboda haka kamar da kuke kallo, zan sa alama baki a gurin saboda ku gane cewa alamun ta yi. Kun ga yanzu ga tsinke na to da shi kamar haka ɗin nan, kamar da kuka gane masa tik ɗin alamun cewa don ɗin inda sa na bakin. To zan ko ta muku haka, alamar cewa anti ya sauka. Saboda haka yanzu za mu cire USB ɗin mu, mu je mu gwada ita wayar ta mu gani.
To alhamdulillah rabbi alamina, yanzu wayar mu ta gama, sai mu cire shi wannan USB kenan. Bacin ka cire shi, sai ka koma sai ka kunna wayar taka kamar da kuke kallo, ka kunna ta kamar haka. Kun ga yanzu wayar tamu ta kawo. To in ta kawo, za mu dan jira ta, za ta dan yi dogon sace kamar da kuke kallo. Kamar da kuke kallo yanzu ta kunna kanta, sai mu dan jira ta ta yi sacin. Yanzu nan sacin nata tana ɗauka kamar minti 5 haka zuwa 10. Saboda haka za mu yi skipping na shi wannan sacin da za ta yi, saboda yanzu muna aikin shiri ne, ba za a ce za mu tsaya sai mun jira ta gama ba, saboda zan iya bata muku lokaci sosai. Don haka yanzu basan ta gama wannan kukan, zan ɗauki abin, in ta gama sai mu zo mu ci gaba da aikin namu. Yawa, to alhamdulillah rabbil alamin, kamar da kuke kallo yanzu gashi yanzu mu ta buɗe. To kun ga yanzu babu inda ba mu shiga yanzu a cikin ta ba. Yanzu anti theft din mu ya sauka kenan da kan wannan wayar, duk masifar ta yanzu an gama da shi. To kun ga yanzu komai da komai ita wannan wayar, wannan anti ya sauka, kuma har abada bai sake hawa kanta ba, sai dai kuma zuwa aka zo aka sa shi. To shi anti theft yana hawa ne saboda idan security ya yawa haka akan waya, shine yake hawa wannan security. To saboda haka wannan shi da hanyoyin da ake bi ake cire anti theft. Kun ga yanzu gashi dai muna ta shiga cikin ko ina a cikin wayar mu. Kun ga ɗazu ba ta ba mu damar da zamu shiga mai wannan abun ba. Saboda haka wannan shine hanyar da aka buga cire anti theft akan waya idan an kawo maka. Saboda haka da ke shi anti theft abu ne mai hatsarin gaske, kuma gaskiya yana da wahalar cirewa, dole in ba mai flashing ba, kuma mai flashing din ma ba kowa ba sai babban kai. To shi sa idan an taya cire shi, idan wayar ka duba yanayin wayar, in ka ga mai tsada ce zaka iya caza mutum 1500, idan kuma haka mai arha ce zaka iya caza ta 500 ko 700 ko 1000, ya danganta da irin adalcin ka dai. Amma dan Allah ko da yaushe ni tunda koyar da ku nake nema, to sai ne sani ma nake koyar da ku. To dan Allah in an tashi an yi aikin, a dinga jin tausayin mutane, a daina zuwa ana tsula musu kuɗi. Kada mutum dan bai san harka ba ya kama maka abu ka dinga zuwa kana mai tsada saboda ka cuce shi. To wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan sati na sana'ar gyaran waya don masu koyo kenan. Da Allah ina so a danna min alamar like a jikin wannan bidiyo, saboda dan alamar like shine gudunmawar da za ku bani bacin addu'a da kuke min. To ina son ku kalli wannan bidiyo, dan Allah dinga danna min alamar like, saboda danna like din yana sa bidiyon ya kai inda ba ma tunani. To alhamdulillah rabbil alamina, Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na koyon sana'a flashing na wannan sati kenan. Saboda haka dan Allah, idan kai bako ne a cikin channel namu taɓa ta ba sai yau, kuma kana mara wannan kasuwanci, to ga playlist nan zai fito mai suna koyon sana'a flashing. Za ga a farko a rubuta koyon sana'a flashing darasi na farko. To in ka taɓa wannan guri, dukkan darasin da muka yi tun daga darasi na farko har zuwa wanda kalla za ka gan shi a cikin wannan playlist. Saboda haka idan kuma wannan baka subscribe zuwa ga channel nan ba, za ga hoto na fito a tsakiya da gilas a fuskata, sai ka subscribe zuwa ga channel ɗin namu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga playlist ɗin zai fito, sai ku taɓa shi.